Alhamdulillah, kamar yadda masu kallon mu suke gani, yanzu haka muna a babban masallacin Idi da ke garin Gusau, inda ake shirye-shiryen gudanar da sallah raka'a biyu ta nafila tare da saukar Alkur'ani. Kamar yadda masu kallo suke gani, ga ana an fara gudanar da saukar Alkur'ani da addu'o'i ga jihar mu ta Zamfara domin nema mata zaman lafiya akan halin da take ciki a yanzu na rashin tsaro. Kuma alhamdulillahi, al'umma daga sassa daban-daban sun halarta a wannan babban masallacin Idi da ke garin Gusau, inda yanzu haka mun samu a shigowar mai martaba Emiyan Ɗan Sadau a wannan masallaci na Idi da ke cikin garin Gusau. Kuma alhamdulillah, jama'a sun zo sun ba da haɗin kai, musamman har da 'yan makarantun Islamiyya da makarantun addini na jihar Zamfara sun samu isowa domin ci gaba da gudanar da wannan sallah ta Idi. Kamar yadda masu kallo suke gani, har yanzu dai al'umma suna ci gaba da gangarowa domin shirye-shiryen fara gudanar da wannan sallah a wannan babban masallacin Idi da ke cikin garin Gusau, domin nema ma jihar Zamfara a zaman lafiya, nema ma jihar mu ta Zamfara a zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a bisa ibtila'in da yake addabar wannan jiha. Kamar yadda kuke gani, a wannan taro na gudanar da wannan sallah yana gudana ne ƙarƙashin jagorancin shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyoyin gidan mai girma gwamnan jihar Zamfara, wato His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, Gamjin Gusau, wanda Professor Nasir Garba Anka yake jagoranta. Kuma kamar yadda kuke gani, al'umma daban-daban ga sunan suna ci gaba da isowa, da ƙungiyar 'yan cincin ba duk ga sunan sun samu isowa. Kamar yadda masu kallon mu suke gani, a dukkan makarantu, wasu daga cikin manyan makarantun islamiyoyi da na boko sun samu halartowa domin ci gaba da wannan gudanar da wannan sallah a wannan babban masallaci na Idi da ke cikin Gusau. Kuma ƙarƙashin jagorancin shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar a gidan mai girma gwamna, wato His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, Gamjin Gusau, suka ga ya dace a haɗa wannan gagarumin taro domin gudanar da wannan ibada ta sallah tare da neman zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Zamfara. Kuma muna addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Zamfara da Najeriya gaba ɗaya. Alhamdulillah, makarantun a wasu daga cikin makarantunmu na islamiyoyi da na boko, kamar yadda kuke gani, wannan ita ce makarantar Samuru, su ma sun samu halartowa domin ba da tasu gudunmuwa a cikin gudanar da wannan ibada ta sallah da addu'o'i tare da saukar Alkur'ani mai girma domin nema wa jihar Zamfara zaman lafiya da kuma Najeriya ma, ƙasa Najeriya baki ɗaya. Kuma ga suna, alhamdulillahi, ana ta shirye-shiryen gudanar da wannan sallah domin fara ta, kuma ƙarƙashin jagorancin haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙungiyoyi ta gidan His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, Gamjin Gusau, ake gudanar da wannan ibada ta salloli raka'a biyu da za a gudanar a wannan masallaci na Idi da ke cikin garin Gusau. Alhamdulillahi, kuma Ga ɗalibai nan sun kankama sun halarta, mata da maza daga sassa daban-daban. An ba da haɗin kai wanda kamar da al'umma suka sani, an daɗe ana neman a yi irin wannan addu'o'i, amma Allah bai sa an samu ba. Ina wuni ku? Ina gajiya, ya gida? Lahiya lau take. Za su ji. Kamar da al'umma suke gani, ga a nan dai ana ci gaba da ta gudanar da wannan haɗa wannan taro tare da shirye-shiryen farawa insha Allahu. Kuma daga yanzu kowane lokaci ana iya ci gaba da fara wannan ibadodi da za a gudanar a wannan masallaci na Idi da ke cikin garin Gusau. Muna addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara kawo muna cikakken zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Allah Ubangiji, dukkan wanda ke da hannu a wannan kashe-kashe da wannan tada hankali, Ubangiji Allah ya tona asirinsu, Allah ka mana maganinsu. Kuma da wannan nake ci gaba da kawo maku dukkanin al'ummar da ke halarwa a wannan farfajiya ta babban masallacin Idi da ke cikin garin Gusau.
Ke mulmule! Ke mulmule! Mulmule ke! Ke mulmule!
Alhamdulillah, waɗannan dukansu ɗalibai ne daga makarantu daban-daban waɗanda suka shigo domin fara gudanar da wannan sallah ta raka'a biyu domin nema ma jihar Zamfara zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha a ƙarƙashin jagorancin haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙungiyoyi ta gidan His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau a wannan babban masallaci na Idi da ke cikin garin Gusau. Muna addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ci gaba da yi muna jagora, ya kawo muna cikakken zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Zamfara da Najeriya baki ɗaya.
Allah mallam, ina ka samu ruwa?
Zan canja wata.
Kuma yanzu na sami ka samu ka turo mata wallahi. Eh. Eh, in ka mai magana.
Mai kanti.
Masu addu'a.
Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, kamar yadda masu kallon mu suke gani, ana ci gaba da gudanar da shirye-shirye kai tsaye daga nan babban masallacin Idi da ke nan garin Gusau domin soma fara gudanar da wayannan addu'o'i tare da gudanar da wannan ibada ta sallah raka'a biyu tare da addu'o'i na nema ma jihar Zamfara zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha tamu ta Zamfara baki ɗaya da Najeriya baki ɗaya. Kuma kamar yadda masu kallon mu suke gani, yanzu za a fara wannan sallah.
Malamai na makarantu saboda za su
Jama'a, daidaita sahu nan za a yi sauka a duniya. Jama'a, saurara.
Kamar yadda al'umma suke gani, yanzu haka an miƙe domin a fara gudanar da wannan sallah raka'a biyu. A bayan kammala sallah raka'a biyu, za a gudanar da addu'o'i na nema ma jihar Zamfara zaman lafiya. Kamar yadda kuke gani yanzu ga dai. Alhamdulillahi, yanzu an kabbarta sallah, an kabbarta gudanar da wannan sallah.
Sai dai ka tsaya wuri guda. Yawa, an samu.
سمع الله لمن حمده.
الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله
الله
الله أكبر.
الله. الله.
Excuse me. Assalamu alaikum. Nan bane. Rob.
Za mu yi amfani da waɗanda an
Malam Abdulhakim.
In kuma da baki za ka yi nan wurin, sai a kira ɗan jarida su nan kusa gare ka. To, kamin ya kawo microphone ɗin, saboda kaga suna ana sawa live yana tafiya, sai a kira su a buɗa musu na ƙasa, a buɗa musu na ƙasa, saboda in ba a buɗa musu ba, abin ba zai kai inda saƙon. Sai bari mu kira ɗan jarida kamin ka fara.
Chairman na ya nan.
Martaba ya yi masa.
Alhamdulillahi, kamar yadda masu kallon mu suke gani, yanzu an riga an kammala gudanar da wannan sallar raka'a biyu. Yanzu za a ci gaba da gudanar da addu'o'i na nema wa wannan jiha tamu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan babban masallacin Idi da ke cikin garin Gusau. Kuma alhamdulillahi, yanzu za a soma fara gudanar da wayannan addu'o'i na nema wa jihar Zamfara zaman lafiya da izinin Allah. Ba ku mai wuri nan, mai wuri nan ne, mai wuri nan an fara addu'a. Shi ne nake. Mai wuri nan. Mai wuri nan. Ɗan buɗa mai sai.
Na ga yanzu ya rubuta wata daga gida. Sai sarki wata. Ya ce.
Allah ɗaya baya saboda 'yan jarida za su tsaya wurin, 'yan jarida za su tsaya wurin. Ana ɗan matsa, don Allah ku ɗan yi haƙuri. A matsa. Allah ɗan matsa baya, ɗan matsa baya.
Yanzu a matsa 'yan jaridu sai ka
Samu bori.
Allah ku yi haƙuri.
Ƙwarai ku. Ƙwarai.
To sai dai buɗawa za su ta nan gehe gaskiya. Sai buɗawa ko kuma nan gehen za a buɗa.
Allahu Akbar.
A'a, su matsa ma da can ne, ba aiki ba muka yi.
La ilaha illallah.
In bai ma baka canza wuri ga in takura ka.
Astaghfirullah. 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 Subhanallah. Walhamdulillah. La ilaha illallah. Wallahu akbar. Subhanallah. Walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Wallahu akbar. Wala hawla wala quwwata illa billah.
Gabatar da
Za mu kawo al'umma a domin ya gabatar da kawo Qur'ani. A yi addu'a.
Ibrahim Nasiru Aula.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Dan buɗa muku da sai ku karkata.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه
Da Allah taimaka mana.
كل آمن بالله